Masha Allah, yau kuma muna ɗauke da jerin mawaƙan Kannywood da kuma sunayen garuruwansu da sunayen asalin abin da suka fi ƙauna a rayuwarsu da kuma sunayen, idan ma suna da mata, sunayen matansu da kuma sunayen 'ya'yansu da suka haifa. Na farko, jarumi Hamisu Breaker. Jarumi Hamisu Breaker ya kasance ya taso ne a Ɗorayi, Ɗorayi nan cikin Kano kenan, wanda ya taso a unguwar Bello, wanda kuma daga bisani wannan tasowar da ya yi ya fara tasowa da sha'awar waƙa, har ta kai ta kawo da jarumin Hamisu Breaker ya zo ya fara yin waƙoƙi wanda har duniya ta fara karɓa. Hamisu Breaker an fara karɓar waƙoƙinsa ne daga kan waƙar da ya yi ta Hamra, wanda tun kafin Hamran ya yi wasu waƙoƙi guda uku. A duniya ke kika zam farin ciki na, idan ba ke ya zana sanya kaina. Wannan waƙa ta ɗaga shi, haka zalika ya zo ya yi Hamra, daga bisani kuma lokacin lockdown ya zo ya yi wannan waƙa mai taken Jarumar Mata. Haƙiƙa wannan waƙa ta yi matuƙar ɗaga jarumin mawaƙi Hamisu Breaker, wanda daga bisani ne jarumin Hamisu Breaker yana tafiya yana tafiya ya zo ya yi waƙoƙi kamar su Bankwana da kuma su Ban Gaji Ba. Wannan waƙoƙi su ma sun ɗaga shi ƙwarai da gaske, wanda har ta kai ta kawo ga ana jin waƙar mawaƙin kuma ana sauraro, ana jin daɗi, ana nishaɗi. Har ta kai ta kawo ga mawaƙin ya zo ya fara yin fina-finai na waƙoƙin nasa. Tun a baya dama ya fara yin bidiyoyi na waƙoƙin nasa, sai dai a wannan lokaci ne ya update ɗin harkar tasa, wanda idan dai har yana yi za ka ga kamar ya ari irin yanayin yanda 'yan Amerika, ƙasar waje kenan, suke style ɗin fitar da bidiyoyi. Wanda duniya ta zo ta karɓi jarumin hannu biyu, wanda idan dai har an ce Hamisu Breaker to ba a zancen wani mawaƙi. A wannan lokaci kuma sai muka hango mawaƙin ya yi aure, amma auren sirri, wanda mutane da dama ba su san da wannan faruwar lamari ba. Wanda faruwar wannan lamari na auren Hamisu Breaker ya yi matuƙar ɗaga hankalin mutane, duba da yanayin yanda mutanen ba su sani ba. Sai a baya-bayan nan mutane waɗansu daga ciki kaɗan suka fara sanin cewa jarumin ya yi aure, duba da irin hirar da aka yi da jaruma Rakiya Musa, inda take bayyana cewa ta daɗe tana son jarumi Hamisu Breaker, amma sai dai Allah Subhanahu wa Ta'ala bai nufa ba, aurensu bai yiwu ba. Da bata nuna wa duniya cewa ai jarumin mawaƙin Hamisu Breaker ya yi aure ba, amma da aka gama firar ne sai mutane suka fara bincike akan jarumin Hamisu Breaker, duba da yanayin yadda suka tausaya wa jarumar Rakiya Musa ta yadda take firar tana sharɓar hawaye a dangane da soyayya ce kuma ta sa ta sharɓar wannan hawaye. Wannan ya sa mutane suka fara bibiyar tarihin Hamisu Breaker da kuma shin shi ɗan asalin ina ne ma. Sannan kuma sai aka samu wani maƙwabcinsa kuma abokinsa wanda ya fito ya bayyana soyayyar tasa da Rakiya Musa ta cewa ai gaskiya ce, wanda Rakiya Musar ma ita ce nan ta ɗaukar ɗawainiyarsa a wannan lokaci, wanda yake cewa ita ce ta koma gidansu ta tare ta wa mahaifiyarsa hidima, idan an ce kaza za a yi, kaza za a yi, ita ce nan za ta ɗauki ɗawainiya da kuma gabara wajen ganin cewa ta yi wannan lamari da shara da su wanke-wanke, duk ita ce take wa mahaifiyar Hamisu Breaker. Amma Hamisu Breaker lokaci ɗaya ya zo ya yi watsi da ita. Sai dai a lokacin da wannan maƙwabcin sa Hamisu Breaker yake bayani, ya gaya wa duniya cewa shi a ta ɓangaren Hamisu Breaker ko kaɗan bai taɓa ji yana son wannan jaruma ba. Duba da sun sha bayi shawara akan jarumar, idan dai har son gaskiya yake mata ya fito ya gaya mata, wanda yake ba su amsar cewa ni ban taɓa ji ina son ta ba, haka zalika har yau har gobe ba na son ta, amma ba wai irin rahin soyayya haka ba, rahin soyayya irin wacce zan ji zan zauna da ita a matsayin mata ta aure. Wanda ita kuma Rakiya Musan a tun lokacin bata sani ba, sai da wannan lamari ya taso, wanda wannan asirika suka fara tonuwa. To lallai babu shakka sannan ne aka fara sanin cewa ai jarumi Hamisu Breaker ma yana da mata, sannan kuma ya yaudari Rakiya Musa, yayin da har aka so a tada hatsaniya tsakanin 'yan social Niger, 'yan social media Niger da kuma 'yan social media Najeriya, wanda har ta kai ta kawo ga an samu maslaha, har ta kai ta kawo ga waɗansu manyan jarumai daga cikin masana'antar Kannywood sun fito sun ba da haƙuri akan wannan lamari. Yau mun kawo muku cikakken tarihin jarumi Hamisu Breaker da kuma irin gwagwarmayar da ya ɗan sha a rayuwarsa, kaɗan daga ciki. Za mu kawo muku full ɗin insha Allahu, mu tara zuwa lokaci na gaba. Za mu kawo muku na sauran mawaƙan su ma da irin gwagwarmayar da suka sha da kuma irin ƙalubalen da suka fuskanta. Musamman su Nura M Inuwa, iyayen shan ƙalubale a harkar ta waƙa, da kuma su Umar M Sharif waɗanda an daɗe ana damawa da su, su Auta M Jibo, su Sani Ahmad, su Kawu Ɗan Sarki, waɗanda duk mawaƙa ne na ɓangaren soyayya. An ta kai ta kawo ma har ɓangaren su Rarara mawaƙan siyasa, duk za mu kawo muku. Mu dai burin mu ku ci gaba da yi mana comment da liking, ku ci gaba da danna mana subscribers a wannan tasha mai albarka.